Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara horas da matasa sana'o'in dogaro da kai a ɓangare daban-daban yayin da take koyar da matasa 260,000 a faɗin Najeriya. Sabon shugaban hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya ya sha alwashin yin aiki da dokokin hukumar tare da kare wato muradin dimokuraɗiyyar ƙasar. Al'ummar ƙaramar hukumar Shanono a Kano sun koka kan yadda suke fuskantar hare-haren 'yan bindiga tsawon shekaru 3, yayin da gwamnan jihar Neja Umar Bago ya bayar da tallafi ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu da kuma waɗanda suka jikkata sakamakon fashewar tankar mai a jihar Neja. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a, 2 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wani shirin horas da matasa fiye da 260,000 a fannin sana'o'in dogaro da kai daban-daban a faɗin ƙasar, ƙarƙashin shirin Technical and Vocational Education and Training. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana haka a jiya Alhamis yayin da yake duba wasu cibiyoyin gudanar da shirin a birnin tarayya Abuja. A cewar ministan, gwamnatin na da burin horas da matasa 900,000 a mataki daban-daban na wannan shiri domin baiwa matasa damar samun ƙwarewa da za su ba da wato da za ta ba su ikon dogaro da kansu tare da inganta tattalin arzikin ƙasa. A cewar sa, akwai cibiyoyi sama da 2,600 a faɗin Najeriya, kuma wannan mataki ne na farko da zai ƙunshi mutane 260,000, kuma mataki na gaba zai wato zai ƙara kusantar da wato masu horas da mutane 960,000. Dr. Alausa ya ƙara da cewa shirin yana gudanar da dukkanin wato yana gudana ne a dukkanin jihohin ƙasar da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ya kuma tabbatarwa mahalarta cewar za su samu kuɗin tallafi da kayan farawa kayan wato bayan kammala samun horon domin su kama sana'o'in gadan-gadan. Ministan ya bayyana shirin a matsayin wani ɓangare na hangen nesa na Shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen farfaɗo da ilimin sana'a da kuma ƙarfafa tsarin TVET a matsayin ginshiƙin ilimin ƙasar. Ya ce shugaban ƙasa ya amince da ware kashi 5 na kasafin TETFund domin tallafawa ci gaban shirin TVET a duk shekara, abin da ya bayyana a matsayin matakin ɗorewa na shirin. An ƙaddamar da shirin TVET tun a watan Yuni a matsayin wani ɓangare na yunƙurin gwamnatin Tinubu na ƙarfafa ilimin sana'o'i da haɓaka damar aikin yi ga matasa. Shirin, wanda zai ɗauki lokaci tsakanin watanni 6 zuwa 12 bisa ga irin nasarar wato sana'ar, ya ƙunshi fannin kiwon dabbobi, kiwon kifi, ƙera tukwane na zamani da sauran nau'o'in sana'o'in hannu. A halin yanzu ana gudanar da horon ne a cibiyoyi sama da 2,600 na faɗin Najeriya. Al'ummar unguwa wato ƙaramar hukumar Shanono a Kano sun koka kan yadda suke fuskantar hare-haren 'yan bindiga tsawon shekaru 3. 'Yan bindiga na tsallakawa daga jihar Katsina suna sace mutane da shanu tare da garkuwa da mutane a ƙauyukan. A cewar su, fiye da shekaru 3 kenan suke fuskantar hare-haren da yake barazana ga rayuwarsu. Ko a ranar Talata sai da aka yi garkuwa da mutane 10 kuma aka karɓi naira miliyan 15 a matsayin kuɗin fansa. Ƙauyukan da lamarin ya fi shafa akwai Faruruwa, Kuraku, Koron Dutse, Tsaura da 'Yan Shadu, duka ƙaramar hukumar Shanono. Sai wato da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani, shugaban kwamitin tsaro na garin Faruruwa a ƙaramar hukumar Shanono, Alhaji Yahaya Umar Bagobiri, ya ce sun daɗe cikin matsalar tsaron. A cewar sa, da daddare sai 'yan bindiga haye kan babura su kusan 50 su shiga garin tare da kai hari da kashe wato sun kuma kashe wani tare da sace dabbobi. Ya ce mutanen garin ba sa iya bacci saboda fargaba. A sakamakon haka suka buƙaci ɗaukin gwamnatin tarayya kan barazanar da suke fuskanta.
Inda ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya duba halin da al'ummar ke ciki tare da samar musu tsaro a yankin. A nan kuwa shaguna na wucin gadi sama da 500 ne suka ƙone sakamakon tashin gobara a wata kasuwa da ke ƙaramar hukumar Gari wato Kunci a Kano. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da tashin gobarar, kamar yadda mai magana da yawunta Saminu Yusuf Abdullahi ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce gobarar ta ƙone rumfunan wucin gadi 529. Ya kuma ce gobarar ta samu wato hukumar ta samu labarin tashin gobarar ne a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3 na rana. Sai dai sun yi ƙoƙarin kashe gobarar tare da tseratar da wasu shaguna wato rumfunan wucin gadi sama da 400. A cikin kasuwar akwai rumfunan wucin gadi sama da 1,000. Ya ce binciken da suka gudanar sun gano cewar masu shaye-shaye a kasuwar ne suka yi silar tashin gobarar a ranar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Naija Umar Bago ya bayar da kyautar naira miliyan 1 ga 'yan uwan waɗanda suka rasa 'yan uwansu, da kuma kyautar naira miliyan wato 500,000 ga waɗanda suka jikkata sakamakon fashewar tankar mai a jihar. Lamarin ya faru dai ranar Talata da misalin ƙarfe 3 na yamma a garin Yassan da ke ƙaramar hukumar Katcha a jihar. Gwamna Bago ya bayyana bayar da tallafin jiya Alhamis yayin da ya ziyarci wajen da lamarin ya faru domin jajanta waɗanda abin ya shafa. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Bologi ya sanya wa hannu a daren jiya Alhamis, ya ce gwamnan ya kuma gana da shugabannin yankin tare da jajanta musu. Sakatare a hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Abdullahi Ara ya ce zuwa yanzu waɗanda suka rasa rayukansu sun kai mutane 42, sai kuma waɗanda suka jikkata waɗanda suka kai 52. Wato tuni aka kai waɗanda suka jikkata zuwa asibitocin Bidda da Abuja domin kulawa da lafiyarsu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ita ma ta aike da saƙon ta'aziyarta da jajantawa ga gwamnatin jihar bisa faruwar lamarin, inda ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, wanda ya nuna takaici kan yadda har yanzu mutane ba su waye ba kan illar da hatsarin da ke tattare da faɗuwar tankar mai da kuma tunkarar ta a yayin da ta faɗi. A nan kuma jam'iyyar SDP ta kori tsohon shugabanta daga cikin jam'iyyar har ma da shugaban matasan jam'iyyar. Wato majalisar zartarwa na jam'iyyar ne suka ɗauki matakin haka a wani zama da suka yi jiya Alhamis. Sun ɗauki matakin korar tsohon shugaban jam'iyyar Alhaji Musa Shehu Gabam da wasu manya-manya a cikin jam'iyyar, daga ciki har da shugaban matasan ta Mr. Ogbonna Chukwuma Uchechukwu. Majalisar zartarwar na kwamitin amintattu na majalisar ne suka ɗauki matakin bayan zargin su da wadaƙa da kuɗin jam'iyyar, kuma sun ɗauki matakin ne jiya Alhamis bayan wani zama da suka yi wanda ya ɗauki watanni ana bincike a kai. Da yake bayani ga manema labarai, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Rufus Aiyenigba ya ce an ɗauki matakin ne bayan an gabatarwa da kwamitin amintattu na jam'iyyar rahoton binciken da ya gudana kan zargin wadaƙar kuɗi da ake yi wa tsohon shugaban jam'iyyar. Idan za a iya tuna, jam'iyyar a ranar 24 ga watan Yuli ta kori shugabanta da mai kula da sha'anin kuɗi da kuma shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa bisa zarge-zarge da ake yi a kansu. An kafa kwamitin ladabtarwa ranar 4 ga watan Yuli, kuma ya gama bincikensa a makonni 2 da ya gabatar da rahoton a ranar 18 ga watan Yuli. Jam'iyyar ta fara ɗaukar matakin dakatar da shugaban daga muƙaminsa, kuma daga bisani suka kore su daga cikin jam'iyyar baki ɗaya. Sabon shugaban jam'iyyar, wato sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, Farfesa Joash Ojo Amupitan, ya sha alwashin yin aiki da dokokin hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma tabbatar da cewar ya ɗorar da wato mulkin demokaradiyya, ya ɗorar da shugabancinsa bisa turbar demokaradiyya a Najeriya. Amupitan ya bayyana haka ne bayan shan rantsuwa ta kama aiki a fadar shugaban ƙasa yayin zaman majalisar tattalin arziki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta jiya Alhamis. Ya ce zai tabbatar ya kare kundin tsarin mulkin ƙasa tare da yin aiki da masu ruwa da tsaki a hukumar domin ci gaban hukumar. A yayin rantsar da shi, shugaba Tinubu ya buƙace shi da ya aiwatar da abin da ake zato daga gare shi na gaskiya, adalci da kuma tabbatar da ɗorewar demokaradiyya. Tinubu ya ce shekaru kusan 20 kenan Najeriya na tsarin mulkin demokaradiyya, wanda yake so shugaban ya tafi da tsarin sa akan wannan turba. Amupitan dai shine shugaban hukumar zaɓe na shida tun bayan shekara alif wato tun daga shekarar 1999 da Najeriya ta koma tsarin mulkin demokaradiyya. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.